Muhammadu ba zai zo ya sunnanta mana abu jama'a mu watsar kuma mu ɗauka cewa a cikin wannan watsarwar rayuwar mu za ta yi inganci ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Za ta inganta ne rayuwar yayin da muka ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yasa Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku samu shiriya. Malamai da suka zo tafsirin tahtadu ɗin nan, wallahi in ka ji maganganun da suka yi za su baka mamaki. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bihi za ku samu shiriya, za ku tafi, za ku yi rayuwa akan musulunci da alqur'ani da sunnar Annabi Muhammadu. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bihi za ku samu hatta lafiyar jiki. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi hatta arziki, kuɗi jama'a, kuɗi yana cikin bin Annabi Muhammadu. Wa in tuti'uhu tahtadu, kasuwarka in kana bin manzon Allah za ta yi kyau. Wa in tuti'uhu tahtadu, kai malami ne mai wa'azi mai da'awa, to malantarka za ta yi albarka idan kana bin Annabi Muhammadu. Duk abin da kake so yi Allah ya saka hannu a ciki, to ka bi waye? Manzon Allah. Kuma ba biyayya ta fatar baki ba. Ku cika gari da cewa kuna son Annabi Muhammadu, amma kuma kuna rungumar 'yan mata akan titi. Ƙarya kake wallahi, kai ba masoyin manzon Allah ba ne. Dan Annabi bai ce ku rungumi 'yan mata ba. Ku cika gari kuna cewa kuna bin Annabi Muhammadu, amma kuna kaɗa ganguna akan titi, kuna tsalle, kuna tarewa mutane hanyoyin wucewa, kuna tauye haƙƙoƙin bayin Allah. Wannan ce biyayyar manzan Allah? Ba ita ba ne. Kuma Allah ba zai karɓi wannan biyayya ta ku ba wallahi, dan ba ita Annabi ya ce ku yi ba, ba ita kuma Allah ya ce a yi ba. So dan haka in an cewa in tuti'uhu, to ku tsaya ku gane wacce irin kalar biyayya. Mutum ne kullum yana cewa shi mabiyinka ne, amma kuma duk umarnin da ka saka ya saba, duk abin da ka ce yayi baya yi, duk abin da ka hana yana yi. Wannan biyayyar ƙarya ne ko ta gaskiya ce? Mace ne kullum ta ce ai ya habibi, ya abin da matsaruhi, ya wane ne, zunzurutun mazarutun, ƙwallon kwankwalatin, tantanin makwallatan, makoshin kurkurun kurabatar kokon kofin zuciyata. Ina fata an fahimci magana. Amma duk abin da ka saka ta na umarni ba za ta yi ba. Ƙarya take ko gaskiya take faɗa? Ƙarya take yi wallahi. Abun abu. Duk umarni da ka saka ta ba za ta yi ba, amma fa in ta zauna kullum cewa take ita kokon zuciyarka ne, kokon ƙarya, kokon wahala ko ka gani. So don haka ba yadda za a aikace wai kai mabiyin manzan Allah ne kuma a same ka ba abin da kake wa Annabi na biyayya. Ƙarya ne wallahi, wallahi ba gaskiya bane. So saboda haka wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi Annabi za ku samu shiriya. Allah ya ce wa ma alar rasuli illa al balagul mubin, ba abin da ke kan manzo sai isarwa wadda take mabayyaniya. Allah ya shiryar da mu.